Bankuna a Najeriya na sayar da dalar Amurka a kan sama da Naira 750. Ana fargabar mutuwar mutane 100 bayan nutsewar wani jirgin ruwa da aka yi a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Bankuna a Najeriya na sayar da dalar Amurka sama da Naira 750. Rahotanni daga Najeriya na cewa babban bankin ƙasar wato CBN ya janye farashin da ya kayyade wa kuɗaɗen ƙasashen waje, inda ya buƙaci bankunan kasuwanci da sauran masu hada-hadar kuɗi da su bari kasuwa ta yi halinta kan cinikin da kuɗaɗen ƙasashen waje. Majiyoyin suka ce a wannan Laraba bankuna a sassan Najeriya na siyar da dalar Amurka guda akan Naira 750 ko sama da haka. Wasu bayanai suka ce kwastomomin sun samu saƙon su na imel daga wasu bankuna kan sabon mataki ko ya yake har zuwa wannan lokaci. Shafin babban bankin ƙasar CBN ya sayar na yanar gizo ya sanar da farashin dala a kan Naira 463, amma tun ranar 9 ga watan Yuni aka wallafa. Dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya wato Godwin Emefiele. Matakin na baya-bayan nan da CBN ta ɗauko ya biyo bayan dakatar da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya yi wa gwamnan babban bankin ƙasar wato CBN Godwin Emefiele, wanda manufofin sa na kuɗi suka kawo musu zuba jari da tattalin arziki cikas da koma baya. Hasashen na cewa farashin canjin zai iya kaiwa Naira 800 ko zuwa 1000 kafin ƙarshen shekarar nan. Hasashen na cewa farashin dai a yanzu haka zai iya kaiwa a gwamnatance dala a kan Naira 800 ko zuwa Naira 1000 kafin ƙarshen shekarar nan. Allah ya kyauta. A wani rahoto da muke samu kuma za ku ji cewa ana fargabar mutuwar mutane 100 bayan nutsewar wani jirgin ruwa a Najeriya. Aƙalla mutum 100 ko sama da haka ake fargabar sun mutu a wani hatsarin jirgin ruwa da ya auku a yankin arewacin Najeriya, inda a yanzu haka aka dukufa wajen lalubo sauran mutanen da suka ɓace. Hatsarin ya auku ne a ƙauyen Ebu da ke ƙaramar hukumar Pategi da ke jihar Kwara a lokacin da jirgin ke ɗauke da fasinjoji da ke kan hanyar komawa gidajensu daga wani biki da suka halarta a jihar Neja. Kakakin rundunar 'yan sanda Okasanmi Alaji ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa an yi nasarar tsamo mutane 100 yayin da aka ɗauko gawarwakin mutane 103 daga cikin jirgin. Ita ma gwamnatin jihar Kwara da ke tabbatar da faruwar hatsarin ta ce mutanen na kan hanyarsu ne na dawowa daga bikin aure, yayin da gwamnan jihar Abdulrahman Abdulrazak ya aike da saƙon ta'aziyya. A ɓangaren basaraken gargajiya na jihar, Mai Martaba Alhaji Ibrahim Umar Baloji ya aike da saƙon ta'aziyya ga ɗaukakin al'ummar jihar, musamman iyalan wanda hatsarin ya shafa. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar AA Boka tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Kar ku manta da sharing ɗin bidiyon mu zuwa cikin group na WhatsApp da Facebook da sauransu. Mun gode.